Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. A jerin gwanon bayanan da muke gabatarwa ga 'yan uwa da faɗakarwa bisa ga wannan cuta ta COVID-19, mun yi bayani yadda aka asalin cutar, yadda take yaɗuwa ga mutane da kuma yadda take tasiri a jikin mutum, yadda ake gane ta da yadda ake yin gwajin. So musamman kuma mai bayani da ake ɗaukan matakan kare ta da hana haɗa yaduwar ta. Yau za mu tattauna ne musamman ga 'yan uwa ma'aikata asibiti, musamman likitoci da ma'aikatan jinya da kuma masu aiki a lab lab don ga wannan. Kamar yadda muka sani, kowa gama garin mutane ana ba shawara idan zai yi tari, ya yi tari a hammatarsa. Sannan kuma idan ya yi tari ko ya yi atishawa, ya sanya wani kamar tissue haka ya goge bakinsa kuma yar nan take, sannan kuma ya jefa a kwandon shara, sannan ya wanke hannunsa. Sannan ana ƙoƙari a riƙa amfani da hand sanitizer, sannan kuma ana so a rage cakuduwa da mutane. To amma su game da masu aikin asibiti, to su za mu dan zurfafa bayanai. So wannan takunkumi dai na farko dai bai wadatarwa. Wannan takunkumi fari da mai fari da kore da muka sani da ake ce mai surgical face mask baya wadatarwa. Bincike ya nuna cewa abin da suke buƙata mafi karanci shine N95, wanda za a ga tafi kauri, tafi kauri kuma tana da kamar tace iskan da mutum ke shaka. To duk da haka, wannan kuma musamman ma'aikata, musamman nurses da likitoci masu aiki a wurin da ake aiki na hanci ko makogoro, to abin da ake cewa endoscopy sinus surgery, su N95 ma bata wadatar ba, sai an sun saka abin da ake ce ma powered air purifying respirator. Wato abu ne shi wannan ita banda za ka shaƙi numfashin sai ta tace abin da zai shigo da kuma abin da zai fita. To wannan kuma duba da abin da ya faru a wasu ƙasashe da suka ci gaba da ayyuka, musamman lokacin da wannan annoba ta faru, an ga likitocin suka yi aiki a hancin wasu sun dukkan sun kamu da wannan cutar, kuma tare da duba cewa suna sanye da wannan takunkumi na N95, sai ake ganin cewa wannan bai wadatar ba. Saboda su ma'aikatan lafiya, musamman da suke aiki a tiyata, suna buƙatan N95 ko kuma wani tafita. Sannan kuma kasancewar cutar tana shiga ta hancin da makogwaro, ana son mutum yawaita shan ruwa ko shan ruwan ko tea haka ko kuma abu mai ɗumi haka, sannan mutum na ɗan ɗaure maƙogwaronsa. Sannan kuma ma'aikatan lafiya su wanke hannunsu akalla sai ya kai sakan 20, saboda kuma ƙungiyar lafiya ta duniya ta fito da bincike cewa lokacin da ka wanke har sakan 20 shine zai ba da kariya. Wannan sabulun da yiwuwar ya jika abin nan rigar wannan ƙwayar cuta sai ya kashe ta, sannan santsin kuma zai sa ruwa ya wanke ta. Sannan duk wani aiki na hiɗa yanzu ana ba da shawara a takaita shi ko kuma a daina ma gaba ɗaya, sai abin da ya zama emergency matuƙa. Sannan son samun kuma mara lafiyan da a yi masa, sai an mashi gwaji an tabbatar cewa bai da coronavirus kafin a ci gaba. In har sai an masa aikin, to a ɗauki matakan sa dukka kayayyakin da ake sawa don kare ɗaukar cuta, abin da PPE, a sa su gaba ɗayansu, abin da ya shafi hula da gogo da tabarau da takunkumi da safar hannu da wannan kaya da ake sa a jiki har mataki ɗaya zuwa biyu zuwa uku, inda haka ɗin ya sauka. Abin da kuma yake yasa kuma shine amma mara lafiya, masu aikin masu kula da mara lafiya su ƙoƙarin ɗaukar matakan rashin haɗuwa da juna. Shine an ga cewa musamman wasu likitocin kunne da maƙogwaro guda biyu haka, ɗaya a Iran, ɗaya a Ingila, sun zo aiki yau, washe gari kawai sai ga sun fara zazzaɓi, ana kwantar da su, aka masa gwajin abin nan COVID-19, sai gashi sun kamu da cutar, ba a cikin awoyi suka mutu. Kenan mutum zai iya kamuwa da cutar ba tare da ya nuna alamu ba sai a ƙarshe. Saboda wannan yana da muhimmanci a ɗauki duk matakan da ya kamata. Sannan kuma da ma'aikatan lafiya sun sani cewa akwai sharuɗa da ake sawa na wurin mu'amala da ko mara lafiya ko abin da ya fito daga mara lafiya ta fuskar jini ko fitsari ko bayan gida. To wannan shine ya fi dace da kowane lokaci, bisa kowane lokaci da mu ɗauki waɗannan matakan mu kula da su don ba da kariya ga kanmu da kuma waɗanda suke kusa da mu da shi ma mara lafiyan da muke kula da shi. Kila za mu nuna ƙungiyar lafiya ta duniya ta nuna cewa sai mun yi haka. Yadda ake wanke hannun shine za a zuba kamar sabulun haka a hannu, sai a ɗaure haka. Bayan haka sai a wanke bayan wannan hannu dama, sai bayan wannan hannu hagu, sannan sai a haɗa wannan a wanke haka, sai kuma a juya sai a wanke haka, sai a wanke wannan, sai a wanke wannan, sai a wanke wannan, sai a wanke wannan. Akalla dai wannan zai ɗauki minti ko kuma sakan 20 haka. Muna fatan wannan ƙarin bayani zai taimaka ga 'yan uwa masu aiki a asibiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.